Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 33, a yau insha Allah za mu tashi babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Idan sun tashi daga wajen aikato gidan su Safiya take zuwa ta hau ba su labarin ai ta ga Na'ima yau, ta ga kaza, ta ga kaza. Aka Hajara da Safiya ke samun labarin duk motsin da Na'ima ta yi da 'ya'yanta. Washe garin da Nasir ya dira garin da sassafe ta je gidan su Safiya ta hau ba su labarin zuwan Nasir da lodin kayan da ya kawo wasu Na'ima. Cikin akori kura ta karkace ta ƙara gishiri da magi. Sosai Hajara ta jiranta ya ɓaci ta hau jiran zuwan Nasir. Amma ko gizo Nasir bai zo ba, a haka take kwana da bakin cikin zuwan Nasir gidan Na'ima ba tare da ya waiwaye ta ba. Ba abin da ya ƙona mata rai kamar uban kayan da aka ce ya kai wa Na'ima. Wato ita tana nan tana so ya kosai a rana, Nasir kuma ya tare a gindin Na'ima. Safiya kuwa a gefe zuga Hajara kawai take akan ta ci mutuncin Nasir. Sai gashi Nasir bai tashi zuwa ba sai da ya kwashi kwana 7, a rana na 8 kuma haka ya zo masa babu ko leda a hannunsa. Nasir kuwa jiki a sanye ya ce, "Umma, ko akwai laifin da na miki ne?" Girgiza masa kai tayi tana, "Ba wani laifin da kamar Nasiru, ya wajen aikin, ya wajen su Na'ima, yaushe ka zo ne?" Da zuciya ɗaya Nasir ya ce, "Kwana 7 kenan da zuwa na Umma. Na ɗan yi ziyarce-ziyarce, gobe zan koma, na ce bari na zo na miki sallama, da fatan sako na yana isa wajenki." In yana isa waje na kam, ashe kwana 7 kai a garin nan amma sai yau ka zo gani na, kuma daga tashi zuwan sai ka taho haka. Yi haƙuri Umma, na yi laifi, abin da ya sa ban zo da komai ba. Dama kuɗi ne niyyar baki, shi yasa ban taho da komai ba. To yayi kyau Nasiru. Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta rinka ƙudurta abubuwa a ranta. Nasir kuwa banza ta ba wa ajiyarsa, sai da ya gaji dan kansa ya ciro kuɗi mai ɗan yawa ya ijiye mata a gefen ta yana, "Umma, bari na koma. Ina so na je gidan Tijjani, akwai maganar da za mu yi, gobe zan koma insha Allahu. Allah ya ba da sa'a." Daga haka bata ƙara cewa komai ba. Ya tashi ya tafi. Safiya da ke laba a ɗakin kusa da su ta fada ɗakin tana mai, "Na gaya miki Umma, wallahi Na'ima ta ƙwace Nasir. Yanzu ya fara samun kuɗi, a madadin ya kawo miki sai ya rinka kai wa shegiyar Na'ima da take da uban kuɗi. Kin san ko Saude ta ce min layi ake yi a gidanta masu son wannan shegiyar yar tasa mai kama da aljana. Haka suke ciccika ledoji suna kaiwa gidan. Mu kan muna nan a wahalce kina siyar da kosai." Cikin bakin ciki Hajara ta ɗau kuɗin da Nasir ya bata tana hada da kuɗin nan da kike tarawa, kiga idan ya kai ki je gurin mutumin nan ya mana aikin nan. Ni da ɗana ta raba mu ta ƙarfi da yaji za ta gane shayi ruwa ne. Maza je ki duba min kuɗin nan, idan sun kai gobe da sassafe ki tafi wajensa. Cikin murna Safiya ta jawo gwangwanin kuɗin da suke tara ta fito da kuɗin ciki ta haɗa, ta ga kuɗin ya isa, ta hau murna. Da ƙyar ta yi bacci saboda tsananin mugunta. Da asuba suka ɗau hanya ita da Saudi. Sai da aka daɗe layi ya zo kansu. Cikin mugunta Safiya ta karkace ta hau gaya wa boka buƙatar ta akan Zahira, yar Na'ima da ta tsone mata ido. Sau uku tana zuwa makarantar don kawai ta ga waɗanda ke mu'amala da Zahira. Sai kuma abin ya zo a daidai makarantar su Zahira ɗaya da yar Saudan. A gajiye suka dawo gida, suna dawowa suka samu Hajara suka hau kora mata jawabi kamar haka. "Umma, kin ga abin da ya ba mu, kamar yadda na faɗa miki a yi mana aiki akan Zahiran ta rinka sata kamar bera. To gashi ya ba mu wannan, ya ce mu samu Zahiran ta sha alewa ne ƙato kamar suga yake. Ya ce ko kaɗan ta ɗiga a bakinta wallahi ɓera ma ba zai kai ta sata ba, kuma ko a ina ta zauna sai ta yi satar." Wani irin dariya suka kwashe da shi gaba ɗaya. Hajara ta ce, "Haka nake so sau da gashi nan ki ba wa yarki Maimuna ta jawo Zahira jiki ta bata, tunda kin ce ajinsa ɗaya. Idan ta kama nema ta siyi alewa da sunan sadaka ta raba wa 'yan ajin gaba ɗaya yanda Zahiran za ta saki jiki ta sha." Jiki na rawa sau da ta karɓa tana ɗauki don ta tsani Zahira saboda yadda ta yaga wa 'yarta ko ta ina. Haka kuwa aka yi, tana zuwa gida ta siyo alawa mai irin gidan alewar da za a ba wa Zahira, ta ba wa Maimuna akan gobe ta raba wa 'yan ajin, wannan kuma ta tabbatar ta ba wa Zahira ta sha. Washe gari kuwa haka Maimuna ta bi 'yan ajinsu da alewar, ta ɗauna maganin ta miƙa wa Zahira. Sai dai me, duk yadda ta so Zahira ta karɓi alewar ƙin karɓa ta yi. Ta ce ita ba ta shan alewa, kashe mata haƙori yake. Rai ba daɗi ta taho gida da alewa. A hanya ta ɗan buɗe alewa ta ji yawunta ya tsinke, ta gutsuri kaɗan ta sha, ta maida cikin ledar ta kai wa Saude ta gaya mata yadda suka yi da Zahira. Saude kuwa cikin jin haushin ta karɓi alewar ta je gidan su Hajara ta gaya musu. Safiya kuwa ta karɓa tana karta damu, wallahi gobe sai ta danna Zahira ta sha alewar nan. Hajara kuwa cewa take ta tabbatar ta danne ta dan ba za ta yi asarar kuɗinta a banza ba. Da mungun nufi Safiya ta ijiye alewar tana shan alwashin har aji za ta je ta danna Zahira ta saka mata alewar a baki. Da daddare ta fita don ta siyo wa Bashir ɗanta kamu ta dama masa, tana dawowa ta ga ledar alewar a hannunsa yana mamul mamul da baki. Cikin tashin hankali ta saki ihu tana ta nufi wajen Bashir tana.
Hajara kuwa da ta fara ɗan gyangyaɗi, ihun Safiya ne yasa ta miƙe a firgita. A daidai lokacin da Safiya ta isa wajen Bashir ɗin ta ƙwace ledar hannunsa, ganin babu alewar a ciki ta saki ihu tana, "Na shiga uku, na lalace. Bashir ya sha alewar." Ta danna hannunta a bakin Bashir ɗin don ta ciro alewar da sauri, sai dai tana danna hannunta sauran alewar ya wuce. Bashir ya hidiye alewar hankali a tashi ta hau zurmaka hannunta gaba ɗaya a bakinsa tana dukan bayansa. Wai duk dan yayi amai, amma a banza, dan kakarin amai yayi kawai bai yi aman ba. Hannu Safiya ta dora aka tana, "Umma, kin cuce ni, Bashir ya shanya alewar sata. Umma, kina zaune a nan fa Bashir ya ɗauki alewar ya sha, baki hana shi ba. Ta ina na gan shi ni da bacci ya fara ɗauka na? Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru, gobe da sassafe sai mu je wajen sa mu gaya masa." A ranar Safiya ko kaɗan bata yi bacci ba. Hankalinta a bala'in tashi, tana tsoron ta buɗe ido ta ga ɗan da ta ci buri akan sa ya zama likita ko ɗan siyasa ya zama ɓarawo. Idan ta tuna yadda bokan ya ce Zahira za ta ringa sata, sai cikin ta ya murɗa ta tafi ban ɗaki. Sosai ta ji haushin Hajara, tana ganin har da sakacin ta yasa Bashir ya sha alewar. Dan tana ɗakin Bashir ya ɗauki alewar. Gari bai gama wayewa ba ta sa'u Bashir a baya. Hajara sanin hannun Safiya da azabar masifa ya sa ta bita. Dan ita kuma haka kawai take shakkar Safiya, tana kuma tsoronta. Sai da suka daɗe kafin su samu ganin bokan. Suna shiga Safiya ta kwanto Bashir daga bayanta tana, "Taimaka min, an samu matsala, ɗana ne ya shanya alewar, a taimaka min, a rufa min asiri. Garin yaya ya shanya alewar?" Cikin kuka Safiya ta bashi labari, shi ko bokan ya girgiza kai yana, "Ba abin da zan iya yi akai. Dan ke kika ce mu yi aikin da duk abin da maman yarinyar za ta yi ba za ta iya karya shi ba. Haka ne yasa da na haɗa maganin na baki akan ki zuba a cikin ruwa, in dai ya baje to mai karya asirin sai ya iya haɗo maganin daga cikin ruwan zai karye." Ihu Safiya ta rinka zundamawa tana rufa mata asiri za ta bashi ko nawa ne. Hajara ita ma ta hau roƙon shi, shi ko ya ce musu ba abin da zai iya yi akai, amma su je zai nema, idan ya samu zai ba su. A haka suka dawo, Safiya na zunduma kuka, bata taba kawowa Bashir ne zai sha alewar ba. Hajara kuwa sai rarrashinta take, Safiya na daka mata tsawon akan laifinta ne, sakacinta ne yasa Bashir ya sha alewar. Sai rashin kunya take wa Hajara tana neman zaginta, amma Hajara bata ce mata komai ba. Ko baccin kirki ba ta iya yi saboda tashin hankali. Kasan zuciyarta ko wani bala'in tsanar Na'ima da Zahira ne ya ƙara rufe ta. Tana jin duk a sanadin su ɗanta ya sha alewar sata ya zama dole ta ɗaukan sa, sai ta wahalar da Na'ima ta wahalar da Zahira da bata ji ba bata gani ba. Matsawar ɗanta ya tashi da sata, abin da za ta yi wa Zahira Allah kaɗai ne ya sani. Hankali dai ba a kwance ba, kullum cikin zulumi ta ci gaba da fita aikatau da zummar samun wasu kuɗin ta ƙara komawa wajen bokan. Dan yanzu zuciyar ta ƙara taurara yayi wajen son ganin bayan Na'ima da ta mata karan tsaye a idan ta magani take kamar Hajaran ta fara sanyi da batun Na'ima. Sosai ta yi mamaki da ganin Saude bata zo musu ba kwana biyu, ganin an tafi wajen wata bata ganta bai sa ta shirya bayan ta dawo daga aikatau ta nufi unguwar su Na'ima. Wajen ƙarfe 5 na yamma ta nufi unguwar, tana zuwa tun kafin ta isa gidan Saude ta hango wani dallelan mota a ƙofar gidan Na'ima. Mai gidan da take wa aikatau yana jingina a bakin mota yana kada makullin motarsa. Wajen shagon Na'ima kuwa cike da mutane masu siyayya. Wani irin bakin ciki ne ya cika kirjinta, ta jingina da bango tana tunanin mai Alhajin Sa'ad yake yi a ƙofar gidan Na'ima, ko shi ma siyayyan ya zo shagon Na'ima. Tana tsaye ta ga yaron da ya aika cikin gidan ya fito wajensa. Komai ya gaya masa oho ya ƙara aika shi gidan. Sai gashi yaron ya dawo wajensa da Minal biye da shi. Ji ta yi ina ma tana jin mai suke cewa. Tana kallo Alhaji Sa'ad ɗin ya buɗe baya motar sai fito da manyan ledoji ya miƙa wa Manal, ta ja da baya tare da girgiza masa kai. Ganin ta ki karɓa ya sa ya miƙa wa almajirin ya bashi kyautar kuɗi tare da shiga motar sai ya tafi. Tsabar bakin ciki har wani dafa ƙirji Safiya ta tana tsaye, Na'ima ta fito tana sanye da hijabi. Ta taso almajirin da ledar da ya shiga gidan sai masifa take. Sam Safiya ba jiyo abin da take faɗa take ba. Har ta gama ta kira Isuhu da ke shagon ta bashi ledar ta koma ciki. Safiya zuciyarta cike da tunani ta shiga gidan Saude, inda ta tarar da ba kowa a gidan. Ta fito daga gidan kenan ta ci karo da Saude da ta shigo gidan ita ma a firgice. Hannunta riƙe da na Maimuna da ta ci kuka ta gode Allah, rigar ta duk a yayyage. Saude tana ganin Safiya ta fashe da kuka tare da riƙe hannunta suka koma ciki suka zauna akan tabarma. Safiya kuwa ta bi Maimuna da kallo da kayan ta yayyage tana, "Wai sau da lafiya ko ya na ganku haka? Me ya samu Maimuna haka?" Safiya, ashe alewar nan da muka ba wa Maimuna ta ba Zahira sai da ta gutsira ta sha a ciki ba mu sani ba. Tunda ta sha take jawo min magana sata ko ta ina, rabona da cikakken bacci wallahi na manta. Safiya, shi yasa ma ba kya gani na ko ni Maimuna ba ta ƙyale ba.
Duk abin da ta gani a gidan nan ɗauka take, idan kuwa ta fita waje sai dai a zo a kira ni a ce ga ta can an kama ta ta yi sata. Yanzu ma haka wani babban shago ta je ta yi sata, kafin a zo a gaya min shine aka tara mata jama'a aka fara dukanta aka yayyaga mata kaya. Har wajen 'yan sanda suka yi niyyar kai ta. Sai da na yi ta haɗa su da Allah da Annabi Safiya, ina zaman zamana na kai kaina halaka. Na cuci kaina garin tsinannen kwaɗayi irin na yarinyar nan ta je ta gutsura alewar nan ta sha. Ihun da Safiya ta saki tana ɗora hannunta a kaya sa Saude ta tsayar da maganar da take. Safiya ta hau birgima a ƙasa tana na shiga uku Saude, Bashir ne ma ya shanye duk alewar. Idan har Maimuna gutsura kawai ta yi take wannan satan, ina ga Bashir da ya shanye duka. Na shiga uku Saude, na shiga uku. Yanzu haka Bashir zai rinka sata. Na je gurin bokan akan ya karya mana asirin, ya ce ba zai iya ba sai dai ya duba. Kuka take sosai ita kuwa Saude, ajiyar zuciya ta sauke tana jin sanyi a zuciyarta da ba iya Maimuna ce za ta yi satar ba har da Bashir. Amma a fili kuwa kuka ta hauyi tana sun shiga uku. Yanzu ya za su yi? A haka suka gama jajanta wa juna suna tunanin neman kuɗi su nemi wani ya karya asirin. Safiya kuwa ta hauyi wa Saude tambayoyi akan Na'ima. Saude kuwa ta hau ba ta labarin yadda manyan masu kuɗi suke neman Zahira, masu neman ta har da 'yan siyasa. Ta haɗa da gaya mata ta ga Alhaji Sa'ad ma yana zuwa gidan, shi ma wai son Zahira yake. Wani irin abu ne ya tokar zuciyar Safiya don so ta yi Zahira ta rinka sata ta yi bakin jini a wajen samari, amma tun da abin ya koma kansu ya zama dole ta sake wani shirin akan Zahira, don sai ta samu cikar burinta za ta samu kwanciyar hankali. A haka suka ƙara ƙudurta mugayen abubuwa akan Zahira. Saude ta raka Safiya ta tafi gida.
Bangaren Na'ima, maneman Zahira tuni suka yi shenin da sintirin da suke min a ƙofar gida. Zahira yanzu tana da shekara 16 tana kuma JSS3. San ban shirya ta kula wani saurayi ba. Dan ina da burin ta yi karatu mai zurfi, ba ita kadai ba har sauran yara na ina burin su yi karatu mai zurfi tunda ni ban samu wannan damar ba. Amma ga mamaki na ko secondary Zahira bata gama ba, masu neman ta da aure sun sako mu a gaba suna son ta da aure. Akwai wani Alhaji Sa'ad da na ga ya fi matsawa da zuwa har aikowa yake akan yana sallama da Nasir a ranar da na fita. Dan na ba shi haƙuri akan ba yanzu Zahira za ta yi aure ba, yana gani na ya tsuguna ya hau gaishe ni. Ni ko na ba shi haƙuri akan ba yanzu za a yi wa Zahira aure ba, yayi haƙuri. Daga haka na koma ciki, sai dai ga mamaki na bai fasa ci gaba da zuwa ba. A ranar da ya zo na ƙarshe ya ɓata min rai idan yana aikowa ce a ce ba ta zance, ya ƙara aikowa na tura Minal akan ta ba shi haƙuri. Sai dai suna dawowa na ga almajirin da ya fara aikowa da niƙi-niƙen kaya wai a ba wa Zahira. Ban bari ma ya ƙarasa shigowa ba na wabci hijabi na na fita dan na masa kashedi, sai dai ina fitowa na ga har ya tafi. Haka ne yasa na ba wa Isuhu ledojin akan ya ijiye, duk ranar da alhajin nan ya dawo a bashi kayansa. Na koma ciki ina shan alwashin idan Nasir ya dawo ya zama dole mu yi shawara da shi don abin nan ya ishe ni. Bayan tafiyar Nasir da wata 2 sai gashi ya sake dawowa da niki-nikin kaya, na kuma ji daɗin yadda na ga ya fara samun kwanciyar hankali. Dan ba laifi ya samu alheri daga labarin da ya bani. Kamar dai wancan lokacin sai da ya kwana 2 kafin ya je wajen Umma da Saude har ta isar mata da labarin zuwansa. Har da ƙarin gishirin da sai da Hajara ta ji ta zo wuya, tsanar Na'ima na cike mata wuya. Duk da Nasir ya tafar mata da abubuwa har da kuɗin, sam hakan bai faranta mata ba, burin ta kawai ta ga bayan Na'ima. Safiya kuwa abin da take so kenan ta hau zuga Hajaran. Har sai da ta raba ta da kuɗin da Nasir ya bata, ta haɗa da na wajen da ta kwashi Saudi suka koma wajen boka suka hau gaya musu abin da suke so ya musu cikin tsananin mugunta. Shi kuwa ya ɗauko kwai guda biyu ya ba wa Safiya ya faɗa mata yadda za su yi da kwan, a bayan kwan ko sunayen Zahira ya rubuta kaca-kaca. Jiki na rawa suka koma gida, Safiya ta adana kwan ta hau neman wanda zai mata aikin ba tare da an samu wani matsala ba. Nasir kuwa da na masa maganar takuran da ake wa Zahira ce min yayi kar na damu, na bari idan ta yi placement sai a mata transfer ta tafi boarding, in ya so sai ta ci gaba da SS ɗinta a wajen, dan shi ma yana so ya ga yaransa sun yi ilimi har ga Allah. Ba na son yara na su min nisa ballantana wai su tafi boarding. Amma ganin Nasir ya dage ya sa na haƙura. Ya je makarantar su ya musu bayanin idan sun gama placement yana so a yi mata transfer zuwa makarantar boarding. A ganin sa a boarding ma an fi karatu. Tafiyarsa da kwana 10 ina cikin bacci na yi mummunan mafarki da ya saka ni farkawa. Baki na ɗauke da salati na kunna fitilar ɗakin tare da haska yarana. Naga duk bacci suke yi cikin kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya na sauke na fito da zummar na yi alwala don dama lokacin tashi na yayi biyun dare har na saba. Da yake dare ne sosai, buta na ɗauko daga ban ɗaki na don na ɗebi ruwa don na ban ɗaki na ya ƙare. Sai dai maganganun da nake ji ƙasa ƙasa yasa a bakin ƙofa ta yasa na tsaya cak gabana na faɗuwa. Muryar namiji da mace nake ji, hakan yasa na nufi bakin ƙofar jikina na rawa.
Kasa kunne na ne na ji macen na ka buga ƙofar tana budewa ka jefa kwan cikin gidan. Shi kuma yana shi tsoro yake ji idan aka kama shi fa. Ban san lokacin da na buɗe ƙofar ba, matar ta ɗiba a guje, ni ko na riƙe namijin gam da ke ƙoƙarin guduwa. Sa'in Isuhu ne ya rinka ƙoƙarin kwacewa, hannunsa ɗauke da wani ƙwarya. Cikin rawar jiki na ƙwace ƙwaryar ina riƙe da yaron da hannu ɗaya. Sosai ya rinka ƙoƙarin kwacewa. Na riƙe shi gam dan burina na ijiye ƙwaryar da na ga ƙwayaye biyu a ciki. Na tambaye shi wacce matar da ta saka shi wannan aikin, har lokacin jikina rawa yake, ina jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cizon da ya kai wa hannuna da bala'in ƙarfi ya sa an cika shi ba kuma zafin cizon ya sa an cika shin ba. Ba na son ƙwaryar hannuna ya faɗi kwan ya fashe, tunda daga maganar da ji matar na yi so take ana buɗe gidan a jefo kwan tsakar gidan ya fashe. Da mungun gudu ya ɗiba da na sake shi, ni kuwa na tsaya kamar mutum mutumi na bi shi da kallo har sai da na daina hango sa. Da ƙyar na ja kafata na koma ciki, addu'o'in da nake ta yi ya ɗan sama min natsuwa. Ajiye ƙwaryar ne na kulle gidan, na ƙara ɗaukar ƙwaryar na nufa ɗaki na, jikina na rawa. A gefen gadona na zauna. Na ɗora ƙwaryar a cinyata, baki na ɗauke da addu'a. Na ɗauko ƙwan guda ɗaya na hau jujjuyawa ina kallon jan rubutun da aka yi a jikin ƙwan da sunan Zahira. Ko ta ina salatin da nake yi ne yasa Zahira ta buɗe idonta dan bata da nauyin bacci sam. Hawaye kawai nake ina ci gaba da jujjuya ƙwan a hannuna. Ban san lokacin da ta matso ta iso gabana ba, sai muryar ta na tana, "Umma, lafiya kike kuka? Mai ya faru?" Dagowa ne na kalli Zahira da nake ganin kamar jiya jiyan nan na haife ta, duk ta girma ta zama budurwa. Hakan bai saka na daina mata kallon yarinya ba, amma wai Zahira makiya na ke son ganin bayanta. Sai a lokacin na tuna kallon da Safiya ta yi wa da Zahira da ya saka gabana tsinkewa ta ƙara da na jira na ga bala'in da za ta jefo min. Sai a lokacin na fashe da kuka mai ƙarfi don na ɗauka ba abin da zai biyo baya tun da an kwana biyu, ashe suna kan bakansu. Kuka nake sosai ina kallon Zahira da abu kaɗan ke saka ta kuka ita ma. Tuni ta hau kukan tana ci gaba da tambaya ta abin da ya faru nake kuka. Ni kam na rasa mai na yi wa Umma da Safiya a rayuwata, mai na musu da zafi haka da za su bar kaina su dawo kan yata da ba su musu komai ba. Wani irin ƙiyayya ne wannan suke min da bai tsaya iya kaina ba har da iyata da muka haifa da Nasir da ya kasance jinin Umma. Ban taɓa kokonto a raina na Umma ce ta haifi Nasir ba, amma zuwa yanzu na fara kokonto dan ba iya ni Umma ta tsana ba har da Nasir, tunda ba ni kaɗai na haifa Zahira ba. Allah ne kaɗai ya san mai suka so yi wa Zahira, Allah ya kare mu. Na fito har na samu ƙwace ƙwaryar daga hannun yaron da suka turo. Sosai hankali na ya tashi a daren. Sallah ma ba a nutsa na yi ba, zuciyata na cike fal da tunani da tsoro. Tunani na ya rarrabu gida biyu, jefi jefi nake dagowa na kalli Zahira da ke gefe na, ita ma sanye da hijabi. Tausayin yata na ƙara tsakanin zubar hawaye. Duk cikin yara na babu mai sanyin halinta da tausayin iyaye. Idan na tuna abin da Zahira ta min a lokacin da nake ɗauke da cikin Walid da muke cikin tsananin talauci, har kuka nake na yi ta mata addu'ar samun nagartaccen miji. Lokacin ba mu da komai a gidan, da kyar na samo masa garin kwaki suka sha suka kwanta, ita ma sai da na tilasta mata ta sha. Dan dagewa ta yi sai dai ni ma na sha, wanda ni na san ko ni na sha garin nan ba inda zai kai min. Ni zan iya haƙura tun da yara ne, duk da bala'in yunwar da nake ji da ke saka na jin jiri. Da wuri suka kwanta, ni kuwa bacci yake zuwar min, sai juye-juye nake ina dan hawaye dan yunwa nake ji ba kaɗan ba, ga jikina da ke bala'in rawa. Ashe duk halin da nake ciki Zahira na kallo na, magana ne kawai bata min ba. Miƙewa ne ina bin bango saboda rawar da jikina ke yi, na bata kicin da na san babu abin da zan samu na sa wa cikina. Ban san lokacin da Zahira ta fita ba, sai motsin buɗe ƙofa na ji da ya saka na fitowa daga kicin da sauri ne wajen. Ban hango kowa ba, haka ne yasa na dawo ɗakina da sauri. A nan na gane Zahira ce ta fita waje. Cikin tashin hankali ne waje ina duba-duba ina mamakin ina Zahira ta fita da daddaren nan. Sunanta na hau kira da ƙarfi. Zahira kuwa ashe da ta fita gida-gida ta rinƙa bi tana roƙon sa abinci. Wasu kuwa har zagin ta suke akan me za ta buga musu gida suna bacci. Wasu kuma haka za su zage ta. A haka ta ci gaba da bin gida-gida har ta iso wani gidan da ta gan shi a buɗe. Tana shiga ta zube a ƙasa cikin kuka ta hauce musu, "Dan Allah ku taimaka mana da abinci. Umma na yunwa take ji ta kasa bacci." Daga mai gidan har matar gidan tausayin Zahira ne ya rufe su. Duk da ba santa ba, abincin da matar ta kawo wa mai gidan da shi ma bai daɗe da dawowa da ba, suna ɗan taɓa hira ne, haka ne yasa bai ci abincin ba. Magana yayi wa matar akan ta nemo leda ta juye mata abinci, shi kuma zai sha shayi da biredi.
Matar miƙewa ce ta ɗauko loda ta juyo tuwon da ke da ɗan yawa a bakar leda, ta juya miyar yauƙi shi ma a wani leda, ta haɗa su a wani leda ta miƙa wa Zahira da ta miƙe da sauri ta wabci ledar tana ta gode. Ta fita a guje cikin murna duk da tsoronta da karnuka, haka ta rinka hikar gudu tana murna samo min abinci. Ni kuwa hankali tashi na koma ciki na sako hijabi na dan na nemo ta. Sai dai jiri kawai ke ɗiba na, jikina na rawa, kasa miƙewa nai da na zube a tsakiyar ɗakina. Kamar wasa na ji shigowarta tare da rufe ƙofar gidan. Kicin na ji ta shiga, ni kuwa na hau sauke ajiyar zuciya. Dawowar da ta yi, shigowa ta yi da kwano a hannunta, ɗayan hannun nata kuma ledar tuwon ne. Ƙamshin abincin ya sa ji cikina ya ƙara kwasar wani rawan. Ina kallon ta ta juya tuwon ta zuba miya a wani kwanon shi ma ta kawo shi gabana tana, "Umma, gashi na samo miki abinci. Ki ci, bari na ɗebo miki ruwa." Ta ƙara yin waje. Ni kuwa ban yi wata wata ba na hau danna tuwon a bakina ina hawaye. Dan ina ganin tsaf zan so me da ban samu tuwon nan ba. Faɗa na yi niyyar mata, amma ashe abinci ta je nemo min. Kafin ta kawo ruwan ma har na kusa cinye rabin tuwon. Sai da tuwon ya kusa karewa na ji hankali na ya dawo jikina. Jikina ya bar rawa, ruwan da ta ijiye a gabana na kafa kaina na sha. Koshin da na yi yasa na yi hamdala. A madadin na yi wa Zahira faɗa sai na haushi mata albarka, ashe dai yunwa masifa ce. Dan sai yanzu na dawo daidai. Abun nan da Zahira ta man a matsayin ta na diyata yana cikin abubuwan da ba na manta su. A haka tana yarinya ta san tausayin iyaye, ina ma ga ta girma. So mai saurare, bari mu dakata a nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080.
61959592.